Idan kana buƙatar ƙarfin gaba, ka ji ka zanzan ba tare da rauni ba, sannan ka daɗe kana jima'i, to ka yi ƙoƙari ka haɗa wannan fa'ida. A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yau kowa da kowa fata alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Wannan fa'ida fa'ida ce mai sauƙi wajen haɗawa, amma kuma mai matuƙar tasiri ga dukkan wani ɗa namijin da yake fama da rashin ƙarfin gaba ko yake fama da saurin kawowa. To insha Allah ya yi ƙoƙari ya haɗa wannan fa'ida ya yi amfani da ita, zai samu waraka kuma zai samu biyan buƙata. Da farko abubuwa guda uku kake buƙata. Abu na farko shine kokwamba, abu na biyu shine lemon tsami, abu na uku shine citta ɗanya. Yanda za a haɗa su shine, da farko za a samo kokwamba madaidaici guda ɗaya, sai a raba shi biyu, a wanke shi kar a cire ɓawon. Sannan a kawo citta madaidaiciya, a kankare bayanta, a wanke ta, sannan a yanka ƙanana ƙanana. Sai a kawo ruwa ƙaramin kofi, a haɗa da wannan kokwamba da wannan citta, a zuba a blender da wannan ruwan a markaɗe. Bayan an markaɗe shi, ba a tacewa, amma ka tabbatar ya markaɗu sosai. Sai a juye a kofi, a kawo lemon tsami guda ɗaya madaidaici wanda yake ya nuna, sai a yanka shi a matsa ruwan a ciki. Sa'annan a juya a sha wannan haɗi awa 2 kafin a kusanci iyali. Insha Allahu a duk lokacin da ka yi amfani da wannan ka kusanci iyali, za ka ji ka da ƙarfi ba tare da rauni ba. Kuma da zarar ka sadu da iyali ka kawo, gabanka ba zai yi saurin kwanciya ba, kuma ba za ka yi saurin kawowa ba. Wannan fa'ida an gwada ta, an jarraba ta kuma an dace. Saboda haka insha Allahu muna fata duk wanda zai gwada ta shi ma ya dace a bisa buƙatarsa. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka. Sannan yan uwa, idan ana jin daɗin shirye-shiryen mu a wannan tasha mai albarka, ga waɗanda ba su yi subscribe ba, su danna subscribe, sannan su danna ƙararrawa. Wannan shi zai ba da damar samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya aje mana ta akwatin aje saƙonni. Sannan idan kuna buƙatar shirye-shiryenmu waɗanda muka rubuta, za ku iya ziyartar site namu na www.maijalalaini.com domin kasancewa da shirye-shiryenmu rubutattu waɗanda muka ɗora. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala